Ba ca ne babu ba. Ni abin da nace, ayar da ta wajabta san annabi ita ce ayar "Qul in kana aba'ukum". Nace abin da yasa Allah ya umarnin abu annabi amma bai umarnin a so shi ba, saboda shi manzon Allah dole ne in kana son shi sai ka bi shi. Maganar kuɗi da na sa, eh, ana irin wannan in dai da fi'ili amri ne, in dai da fi'ili amri ne na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jama'a. Malamai suna ji na, dan Allah kar su rufa mun asiri, su fito su ce gashi a cikin Alƙur'anin, ba wai hayaniya ko kuma yanko wani guri dan a haɗa mutane da jahilai. Ka ci masussuka ka sa mai bindiga ka ce sai ya faɗa ayar da ta wannan bayanin, wallahi sai dai ka harbe shi, saboda biyayyar annabi shine san shi. To amma su kuma abin da suka ɗauka, su fito su cika duniya da cewa ai mu ne masoya annabi, amma salatin annabi daban, nasu daban, sallar annabi daban, tasu daban, addinin annabi daban, nasu daban, komai na annabi daban. Sai ka ji ka fi son manzon Allah akan ɗanka da ƴaƴanka da iyalinka da dukiyarka baki ɗaya. To an ji ga abin da kuka akan na Malam Lawan, shi me yasa mai raƙumi da yake ɗan ɗariƙar ku ne, me yasa shi ba ku ɗauki irin wannan matakin akan sa ba dai?
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka na farawa da sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan jawabin naka ma na gan shi a social media, yadda waɗansu mutane suke so su dole sai sun birkita zance, wanda duk mai hankali, ba na manta da na gama huɗu ba sai wani bawan Allah ya ce wannan huɗubar taka duk wanda ya ce an yi ba daidai ba to maƙiyin Allah ne. Domin huɗubar asalinta na yi ta ne gaba ɗayanta akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da na faɗa a cikin huɗubar a taƙaice, na ce ko da ba dalili na aya da dalili na hadisi, to san manzon Allah wajibi ne, domin san manzon Allah sallama dacewa ne da muradin Allah, ma'ana Allah yana son sa, da haka duk wanda ya so shi kaga yayi abin da Allah yake so. Bayan wannan na faɗa abu na biyu, na ce dukkan wasu kyawawan halaye da suke sa a so mutum, to manzo Allah shine number one akan wannan halin. In gaskiya ce yafi kowa gaskiya, in amana ce yafi kowa amana, in kyau ne yafi kowa kyau, in kyautatawa ne yafi kowa kyautatawa, in kyawawan ɗabi'u ne yafi kowa, in bautar Allah ne da ambaton Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa. To da haka sansa ko da aya ko ba aya, wajibi ne san manzo Allah sallallahu. Sai na faɗi magana ta uku ko ta biyu, na ce ayar da malamai suke cewa ta wajabta mutane san manzala sallama aya ce a cikin Suratul Tauba da Allah ya ce "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin." Allah ne lissafa abubuwa takwas da ɗan adam ya fi so a rayuwarsa, shine iyaye, shine 'ya'ya, shine 'yan uwa, shine mata, shine dangi. A abin duniya kuma sai Allah ya lissafa dukiyarka da gidanka da kake zaune da iyalinka da kuma kasuwancin da kake nemo musu abinci. Kaga wannan ai suna da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Sai Allah ya ce to in ka fi son waɗannan abubuwan guda takwas sama da san Allah da san manzala sallama da jihadi a hanyar Allah, ka sha zaman ka, Allah bai ruwanka da ba ruwansa da kai. Kuma daga ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya fito wannan abubuwan guda takwas akan san Allah da san manzon Allah da san jihadi, to wannan mutumin fasiki ne. Shi sa Allah ya ce "Wallahu la yahdil qawmal fasiqin." To wannan ayar ita ce Alqadi Iyad a cikin littafin Ashifa sai ce fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama wa wujubi fardiha wa idami qadariha. Yace wannan ayar ta zama kwadaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja akan lazimtawa kowa san manzala sai salama, kuma ayat ta tabbatar da wajibcin ƙaunar manzala sai salama, sannan kuma ta nuna girman daraja ta ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ayat ta sannan na faɗa abin da Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya faɗa a cikin tafsirinsa na Taysirul Karim Rahman, cewa wannan ayar tana wajabta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga zuwa nan gurin ai kowa ya fahimci san manzala sallama dole ne. Duk wanda baya san sama, a huɗu ban ma na faɗa nace duk wanda baya san manzala sallama kafiri ne.
Amma Barisa, a faifan bidiyon da aka hango an ji har ka sa kuɗi wayan aka kawo ta aya da take nuna
ne duk wanda baya san shi. ka bannan zan zo hannun gurin.
Problem ɗin mutane, musamman mutanen da in ka ce Annabi kaɗai za a bi, za su fito da harshen su su nuna san Annabi suke, bayan kuma a so suke kai zuwa ga wasu mutane. To a nan matsalar take. Daga ƙarshe sai na ce, kun san me yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani bai amfani da kalmar soyayya ya ce da mutum da fi'ili amr na mutum ɗaya ce so Annabi, ko na mutum biyu ya ce ku so Annabi, ko na jam'i ya ce ku so Annabi? Na ce saboda ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin san saurayi da budurwa. Shi san manzala kawai sai kayi da gaske. Saurayi da budurwa ne, yanzu ka tashi daga bacci sai ka rubuta mata, ya ke in wanda wacce in ban ganki ba na iya bacci. Kuma sai da ka tashi daga bacci ka rubuta, kaga ai san ƙarya ne wannan. So na biyu, a misali na biyu, baka zuwa ka ce zaka iya ce da wata cewa ka ce mata ke ce rayuwata, kana samun wacce ta fita kuma shi kenan sai ka batta, kaga wannan ma ƙarya ne. To shi Allah Tabaraka wa Ta'ala alama, haka na faɗa a huɗubar, alama ya sa wa san manzala. In dai kana son ta, ga alamar da take so take nuna cewa kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, ayi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayi da tace in kun kasance da gaske kuna son Allah, sai ayi tace ku bi manzala sallallahu alaihi wasallam. Ashe alamar kana son Allah shine aka kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka bi shi abu biyu Allah zai ma. Wa yaghfir yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In ka bi manzon Allah sai Allah ya soka, domin ba za ka bi shi ba sai kana son shi, sannan Allah zai kankare ma zunubanka. To sai nace alamar san manzon Allah, wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aga kana bin sunnarsa. Sai nace to saboda bin nasa shi yake tabbatar da kana son sa, sai da Allah maɗaukin sarki ya faɗi aya 33 a cikin Alƙur'ani yana cewa ayi manzon Allah da'a. A nan gurin banan dan baka koda guda bakwai ne ko zuwa 10. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Yace wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdaru. Yace qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Yace wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Yace man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Yace ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu antum tasma'un. Yace wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yace wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Yace qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Yace ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu antum tasma'un. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kayace ma wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To wannan aya ta ƙarshe zan fassara. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala a Suratul Nisa ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah saboda bin manzo Allah shine san sa. To in kai haka sai ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, wanda yayi wannan yana tare da wanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyina annabawa, was siddiqina da siddiqai, was shuhada'i da shahidai, was salihina. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla waɗannan su zama abokan zama. Kuma Allah ya ce zalikal fadlu min Allah. Ka samu kanka a ce mai yi wa manzo Allah da'a, da kaga alama ce kana son shi. Sai Allah ya ce wannan falala ce daga Allah. Shi sa yanzu zaka isa mutumin da yake da aure yana son manzo Allah, amma kullun a ibada, kullun a rayuwa sai ya saba masa. Duk abin da manzo Allah ya kawo sai ya saba masa. Wannan shine abin da nake nufi. To da ƙarshe wannan maganar raddi ce ga wani malami da ya zo yawa Malam Ja'far Sharri, ya ce ba ayat ta ce a so Annabi, kuma ya nima ya mun. Mu abin da muka faɗa kuma na kalubalanci, ni ba wani malami ba ne babba, balma ni lauya ne, amma dai a ɗan ƙaramin ilimi na da ɗan ƙaramin ɗan wato karatun Ƙur'ani da nai, na tabbatar yanzu kowa ya fahimci me nake nufi. Saboda shi manzo Allah ba a mai san ƙarya, shi sa Allah bai yi amfani da fi'ili amr na mutum ɗaya ko mutum biyu ko jama'a ya ce a so shi, sai sa alama. Kuma in kana son shi dole zaka girmama shi. Kai Allah ba sai da ya koya mana ladabin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kalli duk wani annabi a cikin Alƙur'ani, Allah ya kira shi da sunansu. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Yace ya Lutu, ya ce ya Nuhu, ya ce ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Kowane annabi an kira shi da ya.
Amma duk inda ga Allah ya sa wa annabi ya zai kira shi, bai taɓa kiransa da sunansa ba. Duk inda ga sunan manzo sallama ya fito, saboda girmamawa da Allah yake masa, labari yake bayarwa. Yanzu bari ma misali, ina da malamai da nake ganin kima su da darajar su, ba zan je gaban su in ce musu wane ba. Bari ma yanzu misali da Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo ko da Sheikh Abdulwahab Abdallah ko Dr. Bashir Ali Umar, ai ba zan je gaban su in faɗi sunan su ba, ba zan iya ba. Amma kila yanzu muna labari da kai ba sa nan, sai in ce ma ai yanzu na baro malamin mu. Wani malamin ku? A Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, yanzu na bar shi a library. Yanzu na baro malamin mu. Wani malamin ku? Professor Aliyu Umar, na bar shi a masallacin Alfurkan. Ka fahimce ni? Malam Abdullahi, zan ce ma yanzu na baro malam. Wani malam? Sai ce Malam Abdullahi Abdallah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Kaga ina faɗar sunan su ne a labarin da nake baka, amma ba zan je in ce da Malam Abdullahi biyawa ne, in kira malam wannan da sunansa, ba zan wannan ba. To Allah sai da ya koya mana wannan ladabin akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma barista, maganganunka kuma sun yi saɓani da wanda kake yanzu, wanda muka je a kafafen sada zumunta, don har kyautar kuɗi muka
ji an ce problem din, ka gane, zuwa suka yi suka ɗauko inda na ce a nan ma ina faɗa, na ce inda Allah ya amfani da fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jama'a ya ce a so Annabi, domin shi Annabi abin da ya sa Allah bai wannan ba, saboda shi Annabi ba a mai san ƙarya sai san gaskiya. Sai Allah ya sanya alama, alamar kana san Allah shine ka bi manzo Allah sallama. Haka aya ta faɗa. Shi sa malamai suka ce wannan ayar hukunci take ga duk mutumin da ya ce yana son Allah, to sai an ga yana bin manzon Allah, sannan sai da yake wa Allah ya zama da gaskiya. To su kuma in biɗa, abin da yasa ba sa son a faɗi wannan, su sun san addinin su kawai suna yi ne da molanka. Misali zan ma misali da salati. Allah ne saukar da ya ce inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai ai Larabawa ne, amma suka je gidan manzo Allah sallama suka ce mun san yadda za mu ma sallama. Da Allah ya ce Allah da mala'ikunsa su ne wa Annabi salati, ya ku dan da ku imani ku mai salati ku mai sallama. Kaga ai Larabawa ne, duk sai suka kirkiro salati. A'a, sai suka tafi gidan Annabi sallama, yana nan cikin hadisin Bukhari da Muslim, cewa mun san yadda za mu ma sallama, amma mun san yadda za mu ma salati ba. A riwayar Muslim, in ba manta, manzala sallama sai da yayi shiru, sabon ya ce sai da muka ji da ma mu tambaye shi ba. Sannan sai aka ce, ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin daga Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyar da sahabbai. Dan Allah, in za mu yi adalci, akwai salatin da zai kai shi daraja? Babu. To amma a cikinsu akwai wanda suke da salatin da suke ganin yafi wannan. Kuma na san ka taɓa jin wani ma daga ciki, matashi daga cikinsu, ya zo ya ce salatul Ibrahimiyya, a salatul Fatihi gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Ya ce gaba yake da shi. Yanzu Annabi ya koyar da wani abu, wani abu ya zo daga baya, a ce ya fi wanda Annabi ya koyar da sahabbai. Abu na biyu, salati ne shi ma, salatin Tunajjina. A nan garin wani malami na je na faɗa, yana cewa salatul Tunajjina ya fi salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya fa Annabi ne koyar da shi. Ya ce saboda salatul Ibrahimiyya har ma ya ce wai akwai tauye darajar Annabi a ciki. Manzo Allah ya wahayinsa ta hanyar mala'ika zuwa ga manzo Allah, sannan a ba manzon Allah tauyayyen abu. Za ka yi da wannan a ranka? Amma su duk wannan in suka faɗa, girmama Annabi suka yi. Amma mu abin da muka ce shine manzon Allah sallama ba a mai san ƙarya, san gaskiya ake mai. Shi sa aka sa alama kai Allah tabaraka wa ta'ala, in dai da gaske kana son sa, to Annabi zaka bi. Abin da ya zo da shi ka bi tiryan tiryan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Haka Annabi sallama, in dai kana son sa, wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Shi sa Allah dinga cewa ati'u Allah wa ati'ur rasula, dan sai ka bi Annabi ka tabbata kana son shi.
To amma misali barista, soyayya ai ba ta buya, ba za a iya cewa zurfi a soyayya ne yasa waɗanda kuke ganin kamar suna ba daidai din ba.
To tambayar da zan ma san tambaya zan ma san Annabi sallama addini ne ko ba addini ba ne?
ta bunƙasa har ta fito
Addini ne. Tunda addini ne, ai manzon Allah ya fi ƙarfin gama gari ya nuna yadda za a so shi. Wanda zai nuna za a so shi shine Allah da ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya fi kowa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin kansa. Su za su nuna mana yadda za mu so shi. Shi Allah ka'idar da ya sa mana, in muna son shi Allah din, mu bi Annabi. Sannan abin da ya sa Allah bai yi umarni na fi'ili amar na mutum ɗaya ko mutum biyu ko jama'a ba da su Annabi, saboda alamar kana son manzon Allah shine kamar da'a. Shi yasa Qur'ani ya cika da ayo manzon Allah da'a. Shi yasa zaga sahabbai sun ba mu misali. Yanzu akwai hadisin Abdullahi ibn Mughaffal.
Ya ga wani dan uwansa yana ɗallar tsakuwa, yana tsallar tsakuwa, sai ya ce mai kai, annabi ya hana wannan, ba ta kama abin farauta, sai dai ta fasa ƙeya ko ta fasa ido. Kawai sai mutumin nan ya ga wannan dan uwan nasa ya ƙara yin ɗalle, ya ce in gaya ma annabi ya ce ya hana, kuma in ganka ka sake yi. Ya ce to na daina ma magana. Saboda sahabbai haka suka fahimta abu annabi. Abdullahi dan Umar dan Fodi ya kawo a cikin Ihya Usunna kuma da Biɗa, ai sun taɓa wucewa da Annabi sallama ta wani guri, akwai reshe a gurin. Bayan Annabi ya wafati, Abdullahi dan Umar ya zo zai wuce ta wurin, amma ba reshen, sai aka kawai ya sunkuya. Aka ce to ai yanzu babu reshen. Ya ce ai tunda Annabi ya sunkuya a daidai nan, ko da reshe ko ba reshe, ni fa dole sai na sunkuya a daidai nan, saboda biyayyar Annabi shine san shi. To amma su kuma abin da suka ɗauka, su fito su cika duniya da cewa ai mu ne masoya Annabi, amma salatin Annabi daban nasu daban, sallar Annabi daban tasu daban, addinin Annabi daban nasu daban, komai na Annabi daban nasu daban.
Baka gamsu da soyayyar bane ko kuma a'a?
To ai duk mutumin da ya abu sabanin yadda Allah yake so, ai ba daidai bane, ba daidai bane. Dole sai ka bi manzo Allah sallallahu alaihi. Kuma da sun yarda da wannan, an zo ana bin Annabi sallallahu alaihi, da yanzu addinin mu ɗaya ne, ba mu saba ba.
Yanzu ma ai guda ɗaya ne ko?
A'a.
Akwai wani da ka ba wasu daban?
Ba wani ba su ba, ba da ba su ba. Yanzu bari ma misali. Yanzu babban dambarwar da ake yi, dambarwa ce dai na san akan case din Malam Lawan. To ai wannan kaɗai ta fito ma da cewa abin da suke yi ba dan Annabi suke yi ba.
Saboda me?
Yawwa, Malam Lawan ai sun ce yayi ya muna da ladabi ga Annabi, ko ba haka suka ce ba? To yanzu wanda ya siffanta Annabi sallama da raƙumi, shi kyautata ladabi a gare shi tsakaninka da Allah? Muna ladabi gare shi. Amma na Malam Lawan da bai kai nasa ba, sai da suka yi zanga-zanga zuwa gidan gwamnati, aka kai abin zuwa shura, suka ringa tayar da jijiyar wuya. Ka san me? Wallahi dan Malam yana karantar da Jawahirul Ma'ani ne, kuma yana bayani akan shehunansu. In ba dan haka bane, ga mai raƙumi me suka yi akan sa? Kaga sun yi zanga-zanga, kaga sun tada jijiyar wuya, sun ce dole sai an ai in dai gaske ne manzala sallama ko mahaifinka ne, dan gidan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, an je yaƙi an dawo, mahaifinsa ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adal. Ya ce in mun koma garin Madina, maɗaukaka sai sun fitar da makaskanta. Ɗansa ne ya tsaya bakin ƙofa, ya ce wallahi ba zai shiga garin ba sai manzo Allah ya mai izini, in ba haka bai fille kansa. A hadisin Anas ko hadisin Abu Huraira, ai ya faɗa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sai ka ji ka fi son manzon Allah akan ɗanka da ƴaƴanka da iyalinka da dukiyarka baki ɗaya. To an ji ga abin da kuka akan na Malam Lawan, shi me yasa mai raƙumi da yake ɗan ɗariƙar ku ne, me yasa shi ba ku ɗauki irin wannan matakin akan sa ba dai siffanta manzon Allah da raƙumi? Tare da cewa fa yin mafarki da raƙumi, duk masu fassara mafarki sun ci abu ne mara kyau. Ban tsayan ƙara samu akwai mai hankaka da eagle ya siffanta aka ya siffanta shi da eagle, ba su komai ba, ko ba sa gari ɗaya, ai ɗan ƙungiyar su ne. A nan aka samu yaron da ya je siffanta manzon Allah da damo. Damo ba dabba ba ne? Ya manzon Allah, ku da kuke cewa manzon Allah ba ma mutum ba ne, da haka kuke cewa ba mutum ba ne, to amma yanzu ku yadda kuma a ce mai da kuma a cikin ku wani ya zo ya kuma ba ku ɗauki mataki ba. Sai malam da ya irin misalin da malamai ke yi a cikin littafi, kuma ya zo ya tattauna da ku, ba ku iya tabbatar mai da laifi ba, sai shine za ku saki a kansa. Yanzu nan ina taho a wayata, ta yadda za ka gane abin gaba ce da ƙiyayya. Ina taho a wayata yanzu nan sai na ga an sa wani malami, wallahi ban san shi ba, an sa wani malami, abin sai bani mamaki. Wato malamai bai kamata su ringa yin kalaman tunziri ba.
Tunda ka gamsu waɗannan kalaman tunziri ne, ba buƙatar su fita ta wannan kafa tamu. Amma barista, to wancan bidiyo naka ta ina ya bulla aka gan shi sabanin abin da
Hudu ba ce fa, akalla minti 40, sai suka datse layi biyu, sai na ga wannan masussukan, sai na ga yana raddi. Yanzu masussuka ana magana Annabi ya isa ya sa baki?
Ya ba zai sa
Me alaƙar masussuka da Annabi? Me alaƙar sa? Me alaƙar masussuka da Annabi?
Yana musulmi, ya ba zai sa baki ba?
Masussuka ne musulmi? To in ma shi musulmi ne, abin da yake ba musulunci bane.
Saboda me?
Yawwa, saboda ba yadda za a kai addini babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fahimta ce iya fahimtarsa, baya tunanin akwai littafin da ya wuce Alkur'ani mai girma, amma ba mu sani ba ko kai kana ganin akwai littafin da ya wuce
Akwai littafin da ya wuce Alkur'ani?
To shine ya ce shi shine
Ba littafin da ya wuce, amma Allah da ya saukar da Alkur'ani shi yace da manzon Allah sallallahu alaihi, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da azzikr, shine Alqur'ani, dan kai mutane bayani. Ina bayanin manzo Allah sai. To sannan wani abu da zaka duba, Ai shi aran ma ne ko? Allah maɗaukin sarki ya haɗa alkitab da alhikima a cikin Alƙur'ani sau tara. Sannan ya haɗa ayatullahi wal hikima sau ɗaya. Sannan ya haɗa kitab da hikima wanda yake na kira ne shi ma sau ɗayan kaɗa 11. A cikin wannan 11 abin da Imamu Shafi da wasu malamai suka ce mafi yawan guri a Ƙur'ani idan Allah ya haɗa alkitab da alhikima, abin da yake nufi da alkitab shine Alƙur'ani, alhikima shine sunna. Banda guri guda huɗu: wa yu'allimuhu alkitab wal hikmata wat tawrata wal injil, wa idha allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atitukum min kitabin wa hikma. Banda nan gurin. Sauran guda shida da kuma ayatul lahi wal hikima, duka hikima a nan abin da take nufi shine sunna. Allah ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ce mun saukan ma da littafin Allah da hikima, shine sunna. Can gurin ya ce wadkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Kaga Allah ya wahayin Alqur'ani, yayi wahayin sunna. Shi sa zaga sauran ayoyin na karanta ma za ga cewa manzon Allah sai salama Qur'ani da sunna ya koyar. Shi sa Ibnu Hazm yake cewa mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi guda biyu. Misali da Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum, sai ya ce wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Manzo Allah yana sanar da ku littafi da sunna. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, nan kar ka ce wa yuzakkihim, sai ka ce wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, sannan ka ce wa yuzakkihim, innaka antal azizul hakim. Kamar ayar kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati, sai ce wa yuzakkihim, kaga sai ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim, sai ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan shine abin da manzo Allah ya koyar. Da haka ana addini ne da maganar Allah da kuma fassarar manzon Allah, saboda Allah ya bashi Alqur'ani kuma ya ce bayani. Shi Masussuka ba Balarabe ba ne, ba bai iya Larabci ba Masussuka.
Daga wanda ake ji kuma yake fassara.
Bai iya Larabci ba. Sannan kuma Allah bai bashi Alqur'ani ba, ta hanyar riwaya shi ma ya samu hadisi, ya samu Qur'anin, ka gani? Sannan kuma bai yarda da fassara manzo Allah ba, amma shi da kansa sai ga ya zo ya fassara. To yanzu misali wanda bai yarda da fassarar manzo Allah sallallahu alaihi ba, sai a yarda da tasa fassarar? Yanzu wata ran a taƙaice wani ya mai tambaya, mutum ne ya je siyo kaya, da ya tawo sai tar kayan ya tashi. Da kayan ya tashi, to wanda suke da shi na gida wannan mai tsohon kuɗin za su iya ƙara mai kuɗi? Ya gama surutan sai ya ce za a iya ƙarawa. In ka titsiye Masussuka ka sa mai bindiga ka ce sai ya faɗa ayar da ta wannan bayanin, wallahi sai dai ka harbe shi.
Amma fa gangaren ne a Qur'ani, malam Masussukan
Ai shi Qur'ani sai an zauna.
Kuma kana wata magana, me yasa kuke saurin wai daga kamar daga ɓangaren ku fa ya kun fidda mutum daga musulunci kamar yadda ka fidda wannan malami yanzu?
Ban fidda shi ba.
To aka ce shi ba.
Ni abin da nace ko shi musulmi ne, to aikin da yake ba musulunci ba ne. Akwai bambanci in ce ma wannan aikin ba musulunci ba ne da kuma in ce wani ba musulmi ba ne. Akwai bambanci. Mutum zai iya aikata abin da yake kafirci ne, amma wani dalili ya sa ba zai zama kafirin ba. Kuma baka misali a hadisi, hadisin manzala sallallahu, hadisin mutumin da ya yi tafiya, abin hawansa da komai da guzurinsa da komai ya bata, ya zo na a gindin wata bishiya, abin ya dawo, saboda murna ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Amma mai ruwa ya ce ya yi kuskure ne saboda farin ciki. Ka gane? A nan ba za ka ce wannan kafiri ba, amma abin da ya aikata, duk wanda ya ce aƙida ta shine Allah bawa na ne, ni ne ubangijin Allah, kafiri ne wannan ko ba kafiri ba ne? Kafiri ne, amma shi zaka mai uzuri saboda ga dalilin da ya sa irin wannan abubuwan. Bari in ƙara sama mai Masussuka. Da haka shi Masussuka dama kullum abin da yake so yi, ka kula dukkan jawaban Masussuka abu biyu ne. Na farko dai ya raunata addini, wanda kuma wannan ba zai iya ba.
Ta ya za a ce?
Na biyu, duk wanda yake dakon ilimi na addini, Masussuka ya raunata shi. Shi sa ga duk mutumin da Masussuka zai yi wa jawabi sai ya bata shi. Tunkuza wane ne, wane ne, wane ne, a'a, ba zai fito ya bayani na gaskiya ba. Sannan kuma duk abin da wannan Masussuka ga yana yin wannan, so yake ai content creator ne, so yake creating content saboda an ce za a yi muƙabala da shi, shi kuma yana tsoron a yi muƙabala da shi. Ba gaji ina jin ko jiya ne ko shekaran jiya na je ba suka yi wa'azi kuma har da kafa hujja da hadisi. In kana so zan turo ma inda ya kafa hujja da hadisi, shi da bai yarda da hadisin ba.
Magana yake magana yake ta zaman lafiya.
Zan turo ma a cikin Amma dai ya kafa hujja da hadisi kuma bai yarda da hadisi ba. To da haka duk wannan da magana ta da ya je ɗan yanko kaɗan Kuma abun kunya ma, ayar ma fa ya ji na jata, wai shi ma hadda jan irinta da ban ma jata ba, kila bai san da ita ba, ko ya haddace sai bai san fasarar ta ba.
Anya ko malam masu suka mutumin da ku da kanku kun yadda gangaren ne Tunda da Alkur'ani kaɗai.
Masu suka Ni na ce ma na yadda. Bari in gaya ma wani abu. Shi Qur'ani, in kana so ka tabbatar mutum mai Qur'ani ne, a zauna. Idan aka zauna a ga cewa har aka sauka bai je ya ɗau buta ya yi wani guri ba, a ga cewa bai kama gingirin ƙarya ba, a ga cewa bai fito da Panadol ya sha ya koma gefe ya kwanta ba. A fara tun daga suratu Fatihatul Kitab, makiyatun wa sabu ayat azu hamilal jannati wan nas. Amma dan mutum ya zo yana fuffuka, ya zo ai muƙabala. Duk gudun muƙabala ne yasa ya tafi Jos ya mun ƙage, sannan ya zo yanzu yana maganganu. Mu dai abin da muka ce, muƙabala sai an yi ta. In ya isa ya fito a yi, daga nan ƙarshen sai zai zo.
Sai a yi mamaki idan ka ce waccan magana da ake ji tana yawa kafafen sada zumunta ba haka take ba, tunda an ji har kuɗi ka ce ga su ka sa duk wanda ya kama ayar da take nuna inda Allah ya ce a so ma'aiki a cikin Alkur'ani, kuma gashi har mun je da wasu malaman suka yi maradi.
Ba haka na faɗa ba. Ni abin da na faɗa, na yi bayanin cewa ga hujjojin san annabi, kuma annabi ko ba aya ko ba hadisi dole ne a so shi. Amma na ce da siga fi'ili amri, Allah bai yi wannan ba, saboda shi manzo Allah sansa da gaske ake, ba da wasa ba, kamar da ne bayani a baya, ba sai na maimaita ba. Maganar kuɗi da na sa, eh, ana irin wannan in dai da fi'ili amri ne, in dai da fi'ili amri ne na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jama'a. Malamai suna ji na, dan Allah kar su rufa mun asiri, su fito su ce gashi a cikin Alƙur'anin, ba wai hayaniya ko kuma yanko wani guri dan a haɗa mutane da jahilai ba. Bayani na baya, duk wanda yake so ya fahimta ya ji shi tun daga baya. Na sa 500,000. Na ji shi Titibiri ya fito yana wai ni ai talaka ne. To dan Allah, waye yake azarta mutane? Ni dai ya sani dama gaya mai sana'ata. Ni na farko lecturer ne, na biyu lauya ne, na uku na ga ina sana'a fili. To abin da kaɗai bana yi ni shine fa bana zuwa 'yan ƙasar waje su bani kwangila dan in zo in rusa addinin musulunci, in rusa malaman musulunci, su ringa bani kuɗi ina fantama ina watayawa. Amma fa shi na ce haka yake yi ba. Amma dai ni bana yin wannan, ba wanda ya taɓa bani kwangila ta in zo in yi wani abu dan in samu kuɗi da shi. Shi yasa ga sana'a ta nan, dan baka same ni da 500,000 ba, ba wani abun mamaki bane. Amma dai ina so masu suka yi sani, zan tuna mai wata aya a cikin suratul Zukhruf. Allah ya ce: "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya." Sai Allah ya ce: "Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un." Rahmar ubangijinka ita fa alkhairi sama da abin da mutane suke tarawa da dukiya. Dan haka shi a matsayinsa na mai kuɗi, to kar ya zama inda Allah ya ce: "Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna." Yadda cewa Allah ne ya bashi wa arziki, kuma Allah ne yake rabawa, ya bawa ne ya bawa ne. Mu da ya ba mu ɗan kaɗan ɗin kamar yadda yake faɗa, to wannan daga Allah ne. Shi kuma da ya je ya samo nasa da yawa duk hanyar da ya samu, wannan daga Allah ne.
Wai ai misali mamaki ne da aka ji ka ce babu inda Allah ya ce a so annabi, shi yasa ya ninka wannan kuɗaɗen da ka ce kai kasa.
Ba ca ne babu ba. Ni abin da nace, ayar da ta wajabta san annabi ita ce ayar "Qul in kana aba'ukum". Nace abin da yasa Allah ya umarnin abu annabi amma bai umarnin a so shi ba, saboda shi manzon Allah dole ne in kana son shi sai ka bi shi. Kai Allah ma in kana son Allah, soyayya taka da Allah ba ta ba sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka janye wancan kalamai ko kuma gyara
Dama can haka na faɗa. Dan Allah ka koma ka ji huɗu ba ta duka daga farkon ta har ƙarshen ta. Ya jawaban da nema a nan gurin shine abin da zaka samu insha Allah.
AMC Hausa, hasken al'umma.